Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan na Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun waɗansu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 8. Alhaji Ahmad ya masa sallama ya fice, Mahmud ya rufa masa baya, Muhsin shi ma ya miƙe, ganin haka Abid ya tashi, duk suka fice. To kuma za ku tafi kenan? I, amma ga Umma nan, bayan la'asar zan dawo ɗaukanta, Muhsin ya amsa. Masha Allah, hakan yayi, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Bayan fitar su Hajiya Murja ta dubi Hajiya Binta, yanzu Hajiya su Muhsin ne suka girma haka, kai masha Allah. Murmushi Hajiya Binta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Yanzu a ina Safiya ke zaune, don rabona da ita tun haihuwarta na fari? Tana Abuja, yaranta huɗu, babban har ta shiga SS1. Kai masha Allah, ki ce ta zama 'yan mata. Ai kam ta zama, don shekarunta 14. Don ma ba ta da girman jiki kamar 'yan uwanta. Allah ya raya su, amin. Amin. A haka hirarsu suka aminan ƙwarai, haka firarsu ta ɓalle. Cike da farin ciki ganin juna, sai lokacin Hajiya Binta ke sanar mata da bikin Muhsin ya kusa. Ai kam ta sha sababi akan bata sanar mata da wuri ba. Sai da ya zo dab, ita dai haƙuri ta yi ta bata, mutanen wurin na taya ta har ta sauko suka ci gaba da hirarsu cike da nutsuwa. Bayan azuhur Hajiya Aminatu ta sauko suka gaisa da Hajiya Binta. Umma, Daɗin Hamid bai dawo ba har yanzu? Yi, amma ya kira waya cewa ta farka, ke dama muke jira sai mu tafi ganin jikin nata. Ok, amma kun ci abinci? Yi, ke ma zauna na baki. Murmushi ta yi cikin jin kunya ta miƙe ta nufi dining area. Tana cewa, kai Umma, sai ka ce wata yarinyar goye. Yo ai hakan nake ɗaukan ki. Dariya dai take yi, Hajiya Binta na taya ta. Hajiya Aminatu ke direbin. Ƙawarta Hajiya Hauwa ce zaune a gefenta, yayin da su Umma ke zaune a baya. Suna isa Alhaji Ahmad suka hango tsaye da wani mutum da alama doctor ne. Shi ya musu jagora zuwa ɗakin da take sabida ba su sani ba. Hatta Hajiya Aminatu sai yau ta sami damar zuwa sabida jama'a masu zuwa ta'aziyya ya hana ta samun lokaci. Tana kwance ana ƙara mata jini, idanunta a kulle, kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tana jin jiki saboda yadda numfashinta ke fita ta baki. Allah sarki, baiwar Allah, yarinya ƙarama da ita, ta faɗa cikin ibtila'in rayuwa. Ya Rabbi ka bata lafiya, Umma ta ambata cikin matsan ƙwalla. Amin suka amsa. Mazan ɗan zo, Alhaji Ahmad ya yi kiran Hajiya Aminatu, ficiya suka yi hanyar ofis ɗin doctor ya nufa da ita. Suna shiga doctor ɗin ya ɗago ya dube sa cikin wani yanayi. Dr. Khalid, ga mai ɗakin nawa wacce za ta ci gaba da kula da ita. Ok yallaɓai, you should have a seat, dan bayanai ne suna buƙatar nutsuwa. Zama suka yi tsawon mintoci 2 sannan ya dakata da rubutun da yake ya gyara zaman gilashin idonsa ya soma magana. Da farko zan soma da baku haƙuri bisa lamarin, sannan ina son ku min bayani na gaskiya game da tambayar da zan muku. Muna sauraron ka, Alhaji. Alhaji ya furta cike da fargaba. Wa ya taɓa keta yarinyar haddi? A tare suka dubi juna ƙirjinsu na harbawa. Ina sauraron ku. Alhaji Ahmad ne ya warware masa duk abin da ya sani a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wanda ya aikata mata hakan bai kyauta ba sam. Wallahi kam likita, Allah ya saka mata. Amin ya furta tare da muskutawa ya ce, saboda yawan tunanin jininta ya hau, amma muna sa ran shawo kan matsalar. Jiri ne ya ɗibi Hajiya Aminatu ta faɗa jikin mijinta tare da sakin kuka mai sauti. Rungume ta Alhaji Ahmad ya yi idanunsa jajir. Ku yi haƙuri, ba wannan ne kaɗai matsalar ba. Doctor, tana da HIV ko? Hajiya Aminatu ta katse shi cikin kuka. A'a madam, ba shi ba ne, ya amsa da sauri. Ajiyar zuciya suka sauke tare da zuba masa ido suna tsumayen jin me zai faɗa musu.
Sai dai tana da juna biyu dan. Wani irin juna biyu? Alhaji Ahmad ya katse sa. Alhaji, juna biyu dai, ma'ana ciki na haihuwa ɗan sati 9 da kwana 6, ya shiga watanni na uku kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhaji Ahmad ya ambata cikin dafa goshinsa. Kuka Hajiya Aminatu ta ƙara fashewa da shi. Take ta zube saman nata tare da ɗaga hannu sama ta ce, Allah kai ne Allah. Sarki ɗaya tilo wanda baka da tamka, kai ne mai cikakken iko ga ɗigon komi, masanin dukkan lamurra fili da na ɓoye, kai ne mai sakarwa bayi da lamurra masu daɗi da aka shiya haka. Duk domin cikar ikonka, ya Allahu ya Rabbul Arshil Azim, ya Awwalu ya Akhiru ya Zahiru ya Baɗinu, domin cikar zatinka tare da sunayenka tsarkaka. Ka kawo wannan baiwar taka ɗauki bisa wannan ibtila'in da ke kewaye da rayuwarta. Lamura sun yi sauƙi gare ta domin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta shafa fuskanta tare da tashi ta zauna tana jin nauyi da ƙirjinta yayi na raguwa a sannu. Amin ya Rabbi, amin Aminatu, Allah ya amsa wannan addu'ar taki, ya sa ta isa fadar Allah ba tare da hijabi ba. Amin ya Allah, likita ya amsa cikin goge ƙwarmin idanunsa da tissue. Motsawa likita ya koma yi cikin fargaba har ya buɗe baki, sai kuma ya kalle ya kulle, ya ɗauki biro ya ci gaba da rubutu tsawon mintoci, sannan ya ɗago yana shafar fuska. Please doctor, faɗi maganar ka, insha Allahu za mu ɗauki abin da sauƙi saboda mu bayi ne masu neman taimakon Allah a dukkan lamuranmu. Very good Alhaji, hakan na alamta min da yarinyar ta dace da iyaye na gari wanda za su share mata hawaye ba tare da ƙyama ba. Tabbas muna shirye da dukkan ragamar ta likita, Alhaji Aminatu, Hajiya Aminatu ta amsa cikin tabbatarwa. Hakan abin alfahari ne Hajiya, yanzu zan muku bayani dukkan abin da ke tattare da yarinyar. Muna sauraron ka, Alhaji ya faɗa cikin ambaton sunan Allah a ransa. Bayan hawan jini da juna biyu, yanzu haka ta yi losing memory nata, rayuwar da ta yi a baya duk ya shafe. Ya salam, Hajiya Aminatu ta ambata cikin ƙaramar murya. Sorry Hajiya, haka Allah ya rubuto mata, ba wanda ya isa ta goge su. Gyaɗa kai ta tare da ƙanƙame hannun mijinta da ke saman shoulder nata. Bincike na nuna za ta dawo tunaninta na baya idan ta kuma ganin kwatankwacin lamarin da ya jefa ta cikin yanayin. In kuma hakan bai auku ba, to zuwa wani lokaci za ta iya dawowa hankalinta. Sannan game da cikin jikinta, kada ku yi yunƙurin cire sa saboda ƙananun shekarunta, don yin hakan haɗari ne ga rayuwarta. Zai yiwu ta sami matsala a mahaifarta wanda ba ma fatan sa, idan kuma ta zo haihuwa wajibi ne a yi mata CS. Don shi ma barinta ta yi labour zai iya sanyawa ta kamu da cutar zubar fitsari, saboda haka sai a kiyaye. Kuma a kula da ita sosai don yanzu komi sai ta koya, abinda ta ga kuna yi shine zai soma zama a brain ɗinta kafin nan gaba ta soma ganewa. Mun gode doctor, insha Allahu za mu kiyaye. Alright, yanzu zan riƙe ta zuwa nan da sati ɗaya saboda a yi maganin ƙananun ciwukan da ke ciki da wajen fatar ta kamar malaria da typhoid da kuma nasarar saukar da hawan jinin. Shikenan doctor, sai ka yi mana list ɗin kuɗaɗen da kuma abin da ake buƙatar mu saya. Wannan ba abun damuwa ba ne, ni ma ina son ladar, za ku biya rabin kuɗin, rabin kuwa zan biya. Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ba da lafiya. Amin Alhaji, Allah ya muku alkhairi fiye da wanda kuka yi wa waɗannan mutane. Amin. Yana faɗin kuɗin da za su biya, a take Alhaji Ahmad ya yi masa transfer. Ko da suka dawo ɗakin, Hajiya Binta ta wuce domin Muhsin ya zo ɗaukanta, Umma da Mahmud suka samu. Oh ni Mahmud, na gama ganin abin da ya ishe ni. Me ya faru Mahmud? Umma ta tambaye sa. Yanzu Umma baki ga abin da su Daddy suka jajibo wa kansu ba? Na me fa? Ɗorawa kai lalura, wasu ba dangin iya ba na baba, wallahi ki musu magana tun wuri da su sallami mahaukaciyar yarinyar nan ta kama gabanta, kada su kawo mana ita a gida. Ikon Allah sai kallo, yanzu Muhammad rashin imanin naka har ya kai haka? Ƙyale su Aminatu, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Me kike nufi da kalamanki Hajiya Umma? Ya tambaya cikin rashin kunya. Uwarka take nufi, sakarai kawai wanda sam bai da hankali. Get out ko ranka ya ɓaci. Relax Aminatu, ki bar sa.
Ahmadu ta ci min ubansa tun da shaye-shayensa ya sa bai ganin kowa da gashi wanda ya yo gadon fitsara. To wallahi ka sani duk abin da za ka yi ba za ka taɓa kama Yusufa ba. Umma na, please, afuwan Aminatu, ba nufi na na ci miki fuska ba, ina dai son sanarwa da fitsararren can shi ɗin banza ne kuma wofi akan rashin imani da tantiranci. Umma, ki yi shiru, kin san ba a son ki da yawan damuwa. Ahmadu, ka hanzarta kai Mahmud gidan Mari, wataƙila zai dawo nutsuwarsa. Na tuba Umma, dan Allah Mommy, Daddy ku sa baki Umma ta janye kalamanta. Wallahi haka kai ni gidan Mari aji na ya gama zubewa, kai Allah ya kiyaye ni. Fice a ɗakin nan Mahmud ko in wanke ka da mawuka. I'm sorry sahibar Daddy, ya furta kamar marar hankali. Ware ido Umma da Mommy suka yi baki buɗe. Jan hannunsa Alhaji Ahmad ya yi suka fice, daidai lokacin yarinyar ta motsa ta ƙwalla ihu. Mama na, ta furta da ƙarfi. A guje doctor ya shiga wanda ke kallon farko nata a kwamfuta. Cikin mintoci 10 ya yi nasarar daidaita bugun numfashinta. Ta daina fisge-fisge, idanunta biyu sai bin ɗakin da kallo take yi, ta sauke dubanta kan Umma ta ce, "Mama na." Likita ya dubi Hajiya mata alamar ta matso, ta ƙarasa gaban gadon idanunta jawur. "Mama na," ta kuma ambata. "Na'am daughter, kin tashi? Daughter, kin tashi?" ta maimaita cikin zara ido. Murmushi Hajiya Aminatu ta yi. Sai ita ma ta maida mata da martanin murmushin. Hajiya abinda ta riƙe kenan, kalmar mama na, don haka yanzu komai kika yi shi za ta riƙa kwaikwaya kafin zuwa nan gaba ta soma fahimtar duk abin da aka faɗa mata kuma tana aikatawa. Ok doctor, na fahimta. Good, sai kin yi haƙuri don aiki ne mai wuya. Ba komai, ni dai burina ta samu lafiya. Lafiya, ta ambata a hankali. Murmushi doctor ya da alama tana da kaifin basira, ba za ta yi wuyar gane lamurra ba. Gane lamurra, ta koma ambata tana kallon doctor. E baby, baby, haka dai suka yi ta biye mata, duk in sun yi magana sai ta ambaci kalmar ƙarshe. Umma sai da ta zub da hawaye sadda ta ji lalurorin da ya sami yarinyar. Ina ga Aminatu ku bani ita na kula da ita a gidana. Umma, ina son ta har cikin raina, jin ta nake yi tamkar Ruma Sa'una. Ta yi magana kanta a ƙasa. To shikenan Aminatu, Allah ya taya ki riƙo, amin. To wani suna za ku kira ta da shi tunda ba ta cikin hankalin ta balle a tambaye ta sunanta? Ruma Sa'u nake son a kira ta da shi Umma, saboda a baya ta sanar min cewa ba ta san sunanta ba. Amma in kuma Dada Hamisu ya sanja mata shi kenan. Na gamsu kuma sunanta kenan Ruma Sa'u. Ko da ta dawo hayyacinta, saboda a dole ta yi muku biyayya, amincewa sunanta. Murmushi Hajiya Aminatu ta saki cike da jin daɗi, ta koma bakin gadon ta shafi fuskar ta zuwa fatar idanunta wanda ke cike da zagazaran eyelashes. Umma, yarinyar nan tamkar jinin Larabawa don fatar ta tayi daban da ta Fulani. Aminatu, ho, tun ba a wanke dattin jikinta ba har kin gano da jinsin da take kama. Allah Umma, ta yi kama da Shuwa Arab, ki dube ta da kyau, tun wancan ganin da na yi mata na gano hakan. Dariya Umma ta yi tare da shigewa toilet da ke ɗakin don ɗogo alwalar sallar la'asar. Mahmud, me yasa baka jin magana? Kai dai kullum in ba a yi maka sababi ba baka jin daɗi. Kai haƙuri Daddy, na daina. Kullum hakan kake faɗa amma kafin gari ya waye ka sake aikatawa. Anya kana son gamawa lafiya kuwa? Na ce ka yi haƙuri ba zan sake ba. Ina ga gidan Marin zan kai ka, kaga sai a riƙa kiran ka ƙato a cikin yara. Kai Daddy, kai ma bayan Umma za ka bi? Shi ne alamun ɗa na gari mai jin maganar manyansa. Kaga kenan dan na marawa Umma baya ban faɗi ba. Na tuba Daddy, na mazugo na har cikin ruhinka. Na gaskiya, ka yi alƙawari? Eh, ka san girman alƙawari kuwa? Yes, wanda ya karya ya zama munafuki, shi kuma munafuki ɗan wuta ne. Da kyau Mahmud. Murmushi ya wanda hakan ya koma bayyana kamanninsa da Hajiya Aminatu ainun. Ka gane abin da nake so da kai? Sai ka faɗa Daddy. So nake ka daina shan komi, hatta sigari ka barta. Ni kuma na yi ma alƙawarin baka manaja a kamfani na tare da sabuwar mota fitowar zamani wanda 'yan gata ke hawa. Daddy, a hakan takarduna kammala karatu na basu fito ba? Yes, zan baka duk abin da na lissafa kuma da ka dawo sabis alƙawari zai tabbata. Wayyo daɗi, kashe ni ma na kusa ka kece sa'a ko Mommy ta daina min gani gani. Ka gani ba? Tun ba a kai ko ina ba.
Ka kuma tafka shirme. Wannan shine illar shaye-shayen da ake yi ma faɗa a kai. Yi haƙuri Daddy, zan bari ai. Za ka bari ko ka bari? Zan bari. Ok, yayi. In ka bari sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Daddy, na bari, Allah ya ambata cikin rawar jiki. Shikenan, in ka dawo sabis sai mu shirya yadda za ka soma aikin, amma ka kame bakinka kada Aminatu ta ji. Na kame gam wallahi Daddy, ya kulle bakin da hannunsa. Girgiza kai kawai Alhaji Ahmad ya yi ba tare da ya sake magana ba. Daddy, yaushe ɗan Momi zai dawo? Ka kirawo shi ka tambaye sa. Allah ya kyauta na kira wannan ɗan rainin hankalin. Ai wallahi halinsa tsaf irin na Momi ne. Shi yasa suke ƙaunar juna ake ware ni don rashin adalci. Allah ya shirya mana kai Mahmud. Amin tare da kowa, ya amsa cikin ɗaura fuska. Da ido Alhaji Ahmad ya raka shi har ya fice daga asibitin, wanda ya tabbatar da majalisa zai je inda yake ƙarar rashin kunya. Ai gara da ka kora mana sokon banza, dan Allah idan ya dawo ɗakin nan sai na faffalla masa maruka. Kai Umma, ke da Mahmud ɗinki ake jin kanku yau. Wai, ai tuni na sallama shi ya tafi can ya ƙarata da rashin kunyarsa. Shi yasa kaga ko gida na daina zuwa dan baya son gaskiya, da an soma yi masa nasiha ya juya ƙeya, ni kuma bai isa ba don ko Yusufa darajar Zuwaira ya ci, har na zuba masa ido ya yi dukkan iskancinsa ya gama ba tare da na tanka ba, don haka wannan tatsitsin bai isa ba. Kuma in bai dawo nutsuwarsa ba, ina dab da miƙa sa gidan horo. Ba damuwa ta bace na sa a hukunta shi har sai ya fi fulawa laushi. Kai Umma, dan Allah ki daina tado da abin da ya zama tarihi, abin da ta fi ki tsakaya, abin da ki tsaya kan Mahmud tun da ya fita zakka. To, na bari. Ahmad, ko dan ɗiya albarka Aminatu. Mahmud na Wayyo Umma, ki bari haka nan, Allah ya ambata cikin kallon Hajiya Aminatu wacce kan take sunkuye kafin Umma ta koma magana ya ɗora. Kuma Allah Umma ku ne ba kwa bin sa ta lalama. Har da zai saurare ku sai ku ga kun rabu lafiya da shi don yana da fahimta. An ƙi a yi masa ta lallamin. Kaga Ahmadu, zan saɓa maka akan goyon bayan rashin gaskiya. Yauwa Umma, gara dai da kika gano da kanki goya Mahmud ba yake yi a duk abin da yake yi, Hajiya Aminatu ta ambata cikin saukewa mijinta nata kallon dama ina cike da kai. Haka za mu yi da ke ko madam, ya ambata a hankali. Kama baki ta tana kallon Umma. Au, Umma, Mahmud ɗin ne bai jin magana sam, Dada Hamid kaɗai ke iyawa da shi. Ni kallon da Umma ke mata yasa ta datse magana ta kulla baki tana dariya. Aminatu na Ahmadu, har yanzu dai baku canja wurin kare juna ba. Sai duk suka sauke kai ƙasa cike da jin kunya. Allah ya muku albarka. Amin Umma, suka amsa a tare. Wannan ɗiya kuma Allah ya baku, Allah ya taya ku riƙo. Amin. Shi kuma Muhammad Allah ya shirya shi, hankalinsa ya dawo jikinsa ya bar shaye-shayen nan. Babbar illa ce ga lafiyar bil'adama, sanya hanya ce ta zubewar mutunci. Amin ya rabbi. Ahmadu, ga Rumasa'u nan dan shi ne sabon sunan da na bata bisa amincewa Aminatu, da fatan ba mu shiga haƙƙinka ba wurin zartar da hukunci. Hakan ya yi daidai Umma, Allahu ya bata lafiya, albarkaci rayuwarta, ya yaye duhun da ke baibaye da ita, haske ya maye gurbinsa. Amin ya rabbil alamin. Umma, zo in kai ki gida ki huta. A'a kai Aminatu dai, wacce lafiya bai wadace ta ba, zuwa dare sai Hafizu ya maida ni. To Umma, madam taho mu tafi ki sha magani. Ya magana yana kallon Hajiya Aminatu. Ni fa ina tare da Umma, ka je ka taho min da shi nan. A'a Aminatu, bi shi ku tafi, in ya so gobe ki dawo, ga jikinki nan ya soma zafi. Ba dan ta so ba ta wuce, sai dan ba ta son yin musu da Umma. Hubbi Allah da dare tare za mu dawo in kwana da ɗiyarta. Ƙorafin ta soma yi masa kenan bayan sun hau titi. An gama diya, sai dai kafin mu to sai kin Giya ta juya masa ya janyo ledar kitso, ya janyo jelar kitson ta ta waigo da hanzari ya ƙalƙale da dariya. Daɗin Hamid cin zarafi ke kika siyo da kuɗinki. Uhum, mu je gida ka lalubo mana Hamid, tun da aka yi rasuwar nan ba mu gaisa ba. Hakan ɗazu mun jima muna waya, ya ce nan da sati 2 yana nan tafe, ya sami hutu mai tsayi.
Mominsa jimamin rashin sa da aka yi, yayi wa mominsa jimamin rashin da aka yi. Murmushi ta saki cike da murna ta ce, "Masha Allah, Rabbi ka kawo shi lafiya." Amin, kin san saboda bai son jin muryarki cikin damuwa ne yasa bai neme ki yayi miki ta'aziyyar ba. Allah sarki, yaron albarka, ai ni zan neme sa da mun koma gida don na yi kewarsa ainun. Kin ganki da iya nuna bambanci, shi yasa Mahmud ke fushi da ku. Ya daɗe bai yi fushi ba, in ya so ya fashe ƙarshen fushin kenan. Oh Aminatu, sam kin kasa fidda damuwa akan lamuran Mahmud. Anya ba kya ganin hantarar yake masa ke koma sanya shi yin abin da ba kya so? Abin da ba kya so? Shiru ta fuskanta a haɗe ganin haka sai shi ma ya kame bakinsa. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.